Ke dai bari ƙawata. Ai na yi nadamar sanin Faruk a rayuwata. Na ɗauki so da yadda gaba ɗaya na bashi zuciyata. Ashe shi abin ba haka yake a wurinsa ba.
Ai ni karan kaina na tsine wa soyayyar ki da ke da Faruk.
Ba shi da wani buri face ganin ya cutar da ni.
In dai irin soyayyar ki ke da Faruk, domin ba ta da wata amfani, sannan ba ta da wata rana.
Ke dai bari. Ai na shiga tashin hankali da ban taɓa shiga ba a rayuwata tun da uwata ta haife ni.
Ai yanzu dan ma ba tsira ki kai ba, domin daji bai gama ci da wuta ba. Kin ga ba a wa fara barka ba. Daga ni har ke fa mun san halin Faruk, domin Faruk shu'umin mutum ne. Allah ne kaɗai ya san me yake saka a zuciyar shi. Ina tabbacin shirin nan da ya ba na banza ba ne.
Na shiga uku. Yanzu me abin yi, ƙawata?
Ai idan ya san wata bai san wata ba, ke dai kawai ki zauna cikin shiri, domin yanzu ne ma wasan zai fara.
Ban fahimce ki ba, ya zan yi kenan yanzu?
Kin ga wannan maganan ba ta waya ba ce ba. In na shigo Kano dole mu haɗu.
Wannan shi yafi komai sauƙi, sai kin zo.